Biyo bayan mayar da tsohuwar matarsa, wato uwar gida Safiya, da Ahmad XM ya yi, da alama abun bai ma amaryarsa Safira daɗi ba, inda ta fara tone-tone kan abubuwan da ke faruwa a cikin gidansa. Wannan na ɗaya daga cikin rubuce-rubucen da Safira ta yi a kafar ta sada zumunta, inda take cewa kwata-kwata baya so na, kuma ya faye son kansa, kuma maƙaryaci ne. Ta ce a ɗan bata lokaci kaɗan za ta faɗi dukkan abubuwan da suka faru. Ta ce a wannan karin kanta za ta kare, kuma za ta fito ta faɗi gaskiya. Safira ta ɗan koma baya kaɗan, inda ta ɗauko mana abin da ya faru bayan da Ahmad XM ya saki uwar gidansa, wato Safiya. Ta ce a wancan lokacin bayan da Ahmad XM ya saki matarsa Safiya, ta fara magana ne, ta fara bashi kariya bayan da ta ga abubuwa sun fara yawa har sun fara taɓa zaman aurenta. Ta ce zahirin abin da ya faru shine bayan da Ahmad XM ya saki Safiya, ta gaya masa cewa ba zai ƙara ganin abin da suka haifa ba. Ta ce abin ya yi muni sosai, sannan kuma sukar da ake ma mijinta Ahmad XM a wancan lokacin ya yi yawa sosai, don haka a matsayinta na matarsa dole ne za ta fito ta bashi kariya. Safira ta ce ya kamata mu yi maganar abin da kika riƙa saka ma mijinki a abinci da abincin dan uwansa, wanda na ɗaya daga cikin abin da ya sa ma aurenki ya mutu, wato take gaya ma kishiyar ta kenan. Safira ta ci gaba da cewa koko ta wallafa hoton kwado na tsubbu da aka gani a cikin kayan Ahmad XM, wanda wato uwar gidan tasa ta saka masa. Bayan wannan wallafe-wallafen na tonon silili, sai Safira ta sake komawa baya, wato a bayan da Ahmad XM ya auri matarsa, a yayin da ita kuma suka ci gaba da soyayya da ita a matsayin budurwarsa wadda suke soyayya tun a secondary school. Ga bayani na gaba wanda ke ta yawo a kafafen sada zumunta da rahoton cewa Safira ce ta wallafa shi, na hirar da suka yi ita da Ahmad XM lokacin yana da auren matarsa Safiya, wato kamin ya aure ta.
Want to marry you. I will never marry you. May Almighty Allah not ever allow me to marry you. Save it. Like
Ahmad ya ce in aure ki, ba zan taɓa auren ki ba, wato yake gaya ma Safira, ya ce Allah ma ba zai bari in aure ki ba.
Want from me. Leave. Ah, leave. One thing is, man follow where peace is.
Ahmad ya ci gaba da gaya mata cewa ki tafi mana, ki ƙyale ni, wato irin alamar ta nace sai sun yi soyayya ɗin nan. Ya ce abin da ya kamata ki sani shine shi namiji yana neman inda zai samu kwanciyar hankali ne.
I'm not yet. In fact, you now talking to you is rubbish. I don't want it. You understand? Why? Because talking to you every day up to now, fights. You haven't get peace from you. You haven't like talked to you and have normal conversation with you. No.
Ahmad ya ci gaba da gaya mata cewa magana da ke ma ba ta da amfani. Ya ce ba na magana da ke in samu kwanciyar hankali, ba na magana da ke in samu natsuwa, don haka ba amfanin ma magana da ke.
Plus, I no marry you, and I no go ever marry you. You understand? Because I know men know what they want, just like the way you said. Look, I would have fall for this trap, and at the end of the day, what like God have already said, I would have divorced you. It would have happened. And at the end of the day, I don't want to be a person that have a broken family, right?
Ahmad ya ci gaba da gaya mata cewa ban aure ki ba kuma ba zan taɓa auren ki ba. Ya ce kamar yadda kika faɗa cewa maza sun san abin da suke so, wato haka ne, sannan kuma na gode ma Allah ma da hakan bata faru ba, ban aure ki ba. Ya ci gaba da cewa wata kan da na aure ki da yanzu na sake ki, kuma ni mutum ne wanda ban so gidana ya ɗaiɗaice ya ɓalɓalce.
I'm happy that this thing happened. That's why it's good for you to have like people that pray for you. Live your life. You understand? I have a wife right now, and you said it multiple times. I love my wife. You said it multiple times, and I love her.
Ahmad ya ci gaba da gaya masa Safira cewa na ji daɗi da haka ta faru, dama shi yasa yana da kyau mutum ya samu inda za su riƙa mai addu'a, ta kan yana maganin faɗin da suke a wancan lokacin wanda ya sa suka ɓata. Ya ci gaba da cewa ki tafi ki yi rayuwarki, kin faɗa cewa ina da mata kuma ina son matata, kuma da gaske ne ina son matata.
Leave. I'm not even getting peace talking to you as a friend or as a person. You understand? On my contact list. What kind of human being will sit down from morning till night, sandblasting me with messages, thinking you are normal upstairs? You are not. I'm a man. Like, I have things to do. I have bills to pay. I have people to take care of. I have people depending on me. I came from a poor family.
Ahmad ya ce ki tafi, ki tafi, ki bar ni, bana son wata alaka da ke ko a matsayin abokiya ko a matsayin koma menene, saboda ba kya bani natsuwa da kwanciyar hankali. Ahmad ya ci gaba da ce mata wace irin mutum ce ke da zaki zauna tun daga safe har yamma ki ta aiko min saƙonni, kina suka ta, kina gaya min maganganu marasa daɗi. Ya ce kuma kina tunanin lafiyar ki kalau kuwa? Ahmad ya ce dangi na ba masu ƙarfi ba ne, akwai mutanen da suke jira na wa'inda ni ne nake ɗaukar ɗawainiyar su.
What am I getting from you?
What? What am I getting from you? Is it peace? No. Is it like you're helping me with anything? No. Probably now if they talk, you say sex. I can get it from anybody I want. Anytime I want. In fact, a girl that have shape that's more beautiful than you, I can get it.
Ahmad ya ci gaba da ce mata, shin wai me ma nake samu daga gurin ki ne? Me kike mun? Me kike amfana ta da shi? Ya ce, shin kina bani natsuwa ne? A'a. Shin kina taimako na da wani abu ne? A'a. Ya ce idan aka yi magana yanzu sai ki ce wai wato jima'i. Ya ce idan kuma wannan ne zan iya samu daga duk macen da nake so, macen da ta fi ki kyau, ta fi ki diri, ta fi ki komai ma. Bayan wancan hira ko kuma wancan magana ganu da Ahmad ya gaya ma Safira ne, sai ta wallafa wani martani da ta yi ma wata, take cewa idan namiji kana tare da shi ba shi da kuɗi, idan ya zo ya yi kuɗi zai riƙa jin cewa dole ne ka riƙa girmama shi. Zai riƙa jin kuma ya fi kowa, sannan zai riƙa tunanin zai iya yin duk abin da yake so ba tare da wani komai ba. A dai duk cikin wannan dambarwa ne kuma bayanai suka fita cewa ƙawar Safira ko kuma babbar ƙawarta a lokacin da za ta auri Ahmad XM, wadda ita ce ma ke bayar da labari kan yadda bikin ke gudana, ta taɓa zuwa da samun Ahmad XM a ɗakin hotel.
Guys, gaskiya ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Hello. We are all sad, guys.
Mun tashi yau ba da murna ba.
Ba da farin ciki
Ba da farin ciki ba. Because tell me why my favorite Safira has to go through all this for the second time.
pain
I mean, Ko?
I feel it's the third time, baby girl. Because first before her marriage, second during
Sanda suka rabu da Safiya.
the rabuwa, then Now again. So it's the third time.
Ana zaginta. The first time ya je ya aure, ya barta ya aure. Ba ku zage shi ba. Ita Kuka zaga.
Kun zage ta.
Yanzu kuma ya rabu da first wife nashi. Kun ce wa ita ne ta sa ya rabu da first wife.
I feel we women At the receiving point.
Yanzu za su dawo kuma. Zai dawo da first wife nashi. Still kuna zagin Safira. Like, why must it always be Safira? Why?
Why not Ahmed?
Why not Ahmed? Like, Me yasa ba za ku je ku yi pointing fingers at wanda ya kawo matsala din?
Why not Ahmed? About the first wife. And kin ga Another thing da ya pain na ba kin ga voice note ɗin nan wasu suna ce AI ne.
These two women, they are innocent as far as I'm concerned.
No, I don't But I don't Feel it's AI because the way he was talking, when the AI ne zai dinga ce as in, you know the way he speaks.
Ni Allah sa ma ni AI ne because I don't want to believe. Ni wani ya ce wani ya ce a Comment section that for his mental health they believe in wai AI ne.
even when addressing bloggers.
Ni mama
For my mental health, AI No, no,
na believe in wai AI ne because what do you mean? Duk da soyayyen da suke nuna ma juna last year ya siya mota, ya ce wai ita ne first zata, you know the kind of love that we all pray for.
Me, their love, one of the love I envy, eh. So he showed her love. Ya nuna mata soyayya.
And I don't want to believe that that love is not real, is not genuine.
Genuine.
No, I don't want to believe it.
Because Jonasi, what do you want?
Guys, abun nan bai yi ba.
No, I was worried. Gaskiya ban ji daɗi ba.
It's not nice.
Justice for Safira.
And I don't know what she will be passing through right now. I just wish I can see her and hug her because I am so heartbroken. I almost cried this morning when I listened to that voice note. No woman deserves it because he body shamed her. He called her names. He brought her down. Like, yeah,
From 100 to
How can you tell me that you don't have anything to offer and then duk akuza you can go and get other women da suna da jiki mai kyau.
Yes, you were boldly telling her that if it's women kana so, kasan da zaka
Zaka same su. Okay, why didn't you go to those women right from time?
Ba za ka ma mace magana haka ba.
Why didn't you?
Coming from someone wai ka ce kana so.
Someone you say you love or you ever loved, even if you don't love that person anymore, Even if you don't love that person anymore, for the fact that kun yi soyayya for how many years, this girl has been with you even when you had nothing.
Haba, haba, Haba.
Sai ka dawo yanzu kana, I don't think she deserves.
She's too cute to go through all this mess.
She's Like why?
Haba.
Ni kawai polygamy.
There was a time an ce kana bin friend nata. I don't know who that friend No, let's forget about that.
I mean, I don't even want to talk about that. Yes.
Sai yanzu in her own home.
Haba.
Give her that.
This girl has gone through a lot.
No,
Like, she has gone through a whole lot.
Right?
And I don't think
Okay, kun ce kun sun kusan 10 years tare ko?
Come on, 5 years.
Kafin So, haba.
Kafin auren, eh.
And they were little.
Haba, tun ba su yi wayo ba.
Yes.
Haba, bai kamata ba.
So I feel the love should really, like, love soyayya.
Ni dai, you guys have broken my heart. Because of you guys, I believed in love. I believed that someday I will meet my Mr. Right. But now, with all these things going on, I don't know what to believe anymore.
Now, now, now.
Haba, guys.
I don't know too.
I'm praying and hoping that that voice note, that particular voice note, ba haka bane, is not real. I don't want to believe wai Ahmed zai zo na, I see him, na gan shi kamar he's very matured.
Ban gan shi like someone that Kai Ahmed wai za ka tura wannan message
Ni ban gan shi kamar wanda zai iya Haba. No, ni I still don't believe wai Ahmed ne.
Even me, let it be like it's AI.
Wallahi. Because ba inda zaki, baby girl, ba inda zaki ki gaya mun wai love wanga karya ne.
And nemi voice nashi.
Love da in ba gaskiya ba da ana faking nashi. Zaki sani.
Do you know, kin san mene ina son ce?
I don't know, maybe they fell out of love.
Feel he loved her But now I can't even say it again.
I don't know if they fell out of love or I don't know. Wallahi, I don't know, but I'm not happy. We are not happy.
We all
We all are not happy, guys.
Ana ma ruwan sama, amma haka na gagara yin haƙuri sai na yi bidiyon nan don samu natsuwa. Wata in tanadi lauya saboda lauyan abun wasa ne, ko kuma ubanki na kashe ko uwarki da zaki ce in tanadi lauya. Ke wacce nake yi don ke kin san kanki da kika je min comment section kike ce min wai to da fatan na tanadi lauya. Ubanki na kashe ko uwarki na kashe da zan tanadi lauya? Saboda lauyan abun banza ne ko ka ɗauke shi bai san right ɗinsa ba, ko me za a iya sa lauya a ciki? Wani da fatan kin tanadi lauya, to ban tanadi lauya ba, na tanadi ubanki, ubanki shi zai tsaya min. Yan iska, yan ba na iya, mutum bai shiga sabgar ku ba ku shiga sabgarsa. Ni ina magana a inda aka san ana abu ne, ba wai wa ku masu laɓel a comment section ba. Don ku ne yan laɓel. Za ku laɓe wa mutum a comment section, ku ba za ku fito fili ba, sai dai ku laɓe a comment section. To da ku nake, masu zuwa ku yi magana wanda ba za ku iya fitowa ku tankari mutum face to face, ku kafe kamara, ku ɗauko hoton mutum ku kafa, ko ku ɗauko bidiyon su ku kafa ku yi magana akan shi ba, sai dai ku laɓe a comment section ku gaya wa mutum magana. To da ku nake. Ban tanadi lauya ba, amma na tanadi ubanki. Ubanki shine lauya na da uwarki. In kin ji zafi ki je ki blocking ɗina. Dabbobi jahilai. Daga fitowa an faɗi magana, ba maganan son zuciya ba, maganan gaskiya. Kawai an zalunce ta kar ai magana. To ni ba akan Safira ba, kowa aka zalunce shi, in dai na san ina da data da caji a wayana, wallahi sai na fito na yi magana. Kuma magana ya zama dole a mulkin demokuraɗiyya muke, duk abin da ka gani kana ɗan Najeriya in bai maka ba ka yi magana, sai dai in za a kashe ka a kashe ka. Wawaye, jahilai, dabbobi, daƙiƙai wanda ba su san abin da yake damun su ba. Ana zaluntar yar uwarku mace dan an fito an yi magana, za ku fito kuna kare wata na ƙarya. To waye ce baya son ta ita wancan ɗin? Kowa yana son ta. Ko kin ji an ce kada a dawo da ita? Da ku kuma waɗanda kuke ta wai dawo da ita ɗin ya ma mutum zafi, ya ma mutum zafi a nan gidan ubana za ta koma ko kuma gidan yayana za ta koma ko gidan mijina. In ta gana ma ba gidan Ahmad X za ta koma ba, ta koma gidan ubansa ma ni bai dame ni ba. Magana kuma na riga da na yi.